Akwai hadisi da ya ce dukkan wata addu'a ana sha makance ta, ana kulle mata ƙofa, ba ta shiga wurin Allah har sai an yi wa manzon Allah salati. Kowace addu'a ana rufe ƙofa, ba a buɗe mata gate, sai ka yi wa fiyayyen halitta salati, sai a buɗe gate ɗin tukuna, sai addu'a ta wuce. Kuma in kamar salati bayan wannan, iya da fa'ida na cewa dalilin salatin Allah ta'ala zai maka guda 10, zai ɗaukaka darajar ka sau 10, zai kankare ma kurakurai 10.
Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema tasiri a zuci, ya nema a jiki, a nan jiki tukunnan, banda wanda zai ma a lahira. Ku karanta Jala'ul Afham ku gani, har sai da ya kawo fa'idoji. Mu nan mun karanta a cikin wancan littafin, illa sannan ba ku nan. In wanda aka yi da su kaɗan ne, sai da aka faɗi fa'ida da muka faɗi littafin can na falalan la ilaha illallah fa'alam ko da aka faɗi wannan, ai da ƙarshe sai da aka zo aka yi maganan falalan yi ma manzo Allah, sai da aka faɗi abu 40 da ake samu ta dalilin yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Amma yau da ni da kai guda nawa muka yi? Har a cikin wurin sai da ya ce wanda ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati so 20, ai so 10 da safe, ya yi mai so 10 da yamma, ya ce wannan idan ya yi wannan, ceton manzon Allah ya tabbata gare shi. Wanda ya mai so 100 a rana, ya ce za a biya mai buƙata, kowace irin buƙata, manya-manya guda 100, guda 30 a nan duniya, guda 70 a lahira, don lahira ta fi muhimmanci a kan duniya. 100, buƙata 100 za a biya ma mutum, 70 a lahira, 30 a nan duniya. Idan aka yi mai ya kai so 1000, aka ce duk wanda ya mai salati so 1000 ba zai mutu ba sai an nuna mai inda zai zauna a aljanna, kamar yadda aka nuna ma wannan Asiya. Amma yau da ni da kai guda nawa muka yi? Kuma gardama nawa muka yi yau? A nan fa muka karanta mutum ya zo wucewa a hanya ala guburo, ya ga an yi sabon gida, ya tsaya ya kalli gidan nan, ya ce, "Ina ta wucewa ta nan, yaushe aka fara gidan nan har aka gama ban sani ba." Ya taba wani? Sun yi gardama shi da wani? Shi kai shi da ya kalli wannan ya tsaya sai ya ce, "To amma kuma ina ruwana da kallon gidan nan, har da na tsaya ina kallon shi ina cewa yaushe aka yi shi?" Ya ce, "To wallahi tun da ko ya kalli gidan nan har ya tsaya ya ɓata lokacin shi a kai, bai yi abin da ke gaban shi ba, ya sai ya ladabtar da ran nan mai karambani shekara guda tana azumi ba hutu."
Ranar Juma'a da daren Juma'a an ce mu yi tamar salati. Ka dage kai tayi, kai tayi, kai tayi, kai ake ɗaukakawa, don salatin yana sa ka shiga cikin aikin da Allah da mala'iku ke yi ne. In kai wa manzon Allah salati ɗaya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ko wani siga na salati da ya tabbata daga gare shi, idan ka yi guda ɗaya, Allah ta'ala Khaliq Ar-Razik Al-Mudabbir Al-Muhaimin Ar-Razzaq As-Salam Al-Muhaimin Ar-Rahman Ar-Rahim, kai wa annabin sa ɗaya, shi Allah zai maka guda 10.
Ko Malikiya ce, ko Shafi'iya ce, ko Hambaliya ce, ko Hanafiya ce, ko Zahiriya ce, ko Shi'a ce, duk wanda kaje zaka ga wannan ne ake kawowa, salati Ibrahimiya shi ake kawo a cikin sallah. Kaga wani ai ba saɓani. To kai wanda aka yi ittifaki da shi yafi kai wanda wani yana wannan, wani yana wannan, wani bai da wannan ba, wani bai da wannan ba. Ka ɗau wanda kowa ya yarda da shi, kuma kai wanda ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda girman salatin da shekarunsa shine zamanin Annabi zuwa yau.
Yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati iya daga cikin mafi girman ibadar da ake ɗiban garaɓasa, ake ɗiban bonanza, ake kwasan bulus, kuma ake ɗiban bati. Wallahi yi masa salati ibada ce mai girma. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya wallafa littafi kawai dan ya bayyana mana falalan yi masa salati, cewa Jala'ul Afham fi fadli salati wa salami ala khairil anam. Kawai bayyana mana falala da daraja da garaɓasa da bonanza da bulus da ake ɗiba na lada a cikin yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Akwai daraja da Allah zai ba wa halitta daga cikin halittunsa irin darajar da ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Wannan hadisi riwaya ne na Imamu Abu Huraira, hadisi na farko, cewa dukkan wani wanda ya mini salati, Allah zai masa guda 10. In kai wa manzon Allah salati ɗaya, shi Allah zai maka guda 10. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwaya ɗaya, Allah da kansa ya maka 10. Don Allah akwai garaɓasa da ta kai wannan?
Kuma fa Allah da kansa yakan yi wa Annabi Muhammad salati. Mala'iku masu darajar nan suna yi wa Annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah, ko baka jin Larabci, kai ka san maganan nan akwai falala a cikinta kuma akwai daraja. Inna Allaha, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da dukkan halittunsa na mala'iku, yusalluna 'alan nabi, suna yi wa Annabi Muhammadu salati. Yanzu a ce Allah yana yi wa Annabi, mala'iku suna yi, idan ni da kai ba mu yi ba, asarar waye? Asarar mu ne. In dai Allah yana yi, mala'iku suna yi, kuma ni da kai ba mu yi ba, muna ga wai mun kai wani abu. Ai a ce mu mar salatin ma mu aka ɗaukaka, ba wai shi ne muka ɗaukaka ba. Ai shi maɗaukaki ne, tunda wanda ya halicce mu ma yana mar salati. Mala'ikun da la ya'suna Allah ma amarahum suna yi, bare kai da ke da ba haya a cikin ka, wa yake maganan ka? Don haka mu ne idan muka masa shine aka ɗaukaka mu. Ni da kai muna son shiga cikin masu imani, sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu. So mu muke neman shiga masu imani, sai mu garzaya mu ce Allah ga mu nan, ga mu nan. Sai aka ce me? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Mu da muke gwagwarmayan zama masu imani, mu ne aka yi wa kara. Duk abin da Allah ya mala'iku suka yi, mu ma aka ce mu yi, ai mu aka ɗaukaka. Yanzu taro ake na sarakuna, sarakunan Najeriya masu daraja ta ɗaya suka taru, zaka ce kai Malam Garba zo ka shiga cikin su. Wa aka ɗaukaka? Haka duka aka ɗaukaka, ba wani abu ba. To wannan wani abu ne Allah yana yi, mala'iku na yi, wanda ma ba irin misali na duniya ba. Sai aka ce kai ma zo ka shiga cikin abin da Allah da mala'iku ke yi. Ai ni da kai aka ɗaukaka, mu aka kambama. To mala'ikun Allah sun fi mu yawa, su suna yi, ni da kai mu nawa ne gaba ɗaya? Yau fa duk duniya 8.1 biliyan mutane ne. Wannan bai kai cikin cokali a cikin adadin mala'ikun da Allah ta'ala ya halitta ba. To menene a ciki dan ni da kai ba mu yi ba? Yi mar salatin nan mu aka daraja. Idan muka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, wallahi mu ne aka mana kara, mu aka kambama, mu aka ɗaukaka. Kuma dai babu kokonto, ko ɗaya kai Allah ya maka ɗaya, ai salatin Allah ya fi naka. Sannan hakikanin salatin Allah ana fasarar ce as-sana indal mala'ika, shine Allah zai yabe ka gaban mala'iku. Sannan kuma salatin mala'iku shine suna roƙa maka gafara Allah. Allah gafartawa ne, ya Allah, Ibrahim dan Ishaka dan wane wane, Allah ka gafarta masa, addu'o'in da yake Allah ka karɓa. Da Allah wa aka yi wa kara a nan? Mu aka yi wa kara. Wannan fa duk mu ake wa kara, amma wani lokaci ba ma ganewa. Wai yanzu da Allah ya yi mu mutane, kara aka mana ko ba kara ba? Yau da Allah ya yi ka gafiya, ya zaka zama? Kaddara fa Allah fa ba fa wayo kake da shi ba, a ce bera ya yi ka, ya zaka zama? A nan Abuja muke ma. To a ce Allah ya yi ka tsaka. Mu fa da aka halicce mu mutane, wallahi mu din ne Allah ya mana kara. Mu fa ba abun da za mu yi mu masa kara, saboda me? Saboda an mana abun da ba za mu iya ramawa da shi ba. Kuma shi ɗin nan bai bukatan komai a wurinmu, bai bukatan abincinmu, bai bukatan kuɗinmu, bai bukatan mulkinmu, bai bukatan iliminmu, bai bukatan komai a wurinmu. Kuma in muka yi ibadar mu za mu je lahira a kai mu aljanna. Mafhum? Tayyib, don haka mu dage da yi wa fiyayyen halitta salati. Akwai, in ka duba Jala'ul Afham, ya kawo falala da yawa na yimar salati. Yimar salati yana sa a samu lada, iya ɗaukaka daraja, yana kawo yardar Allah subhanahu wataala. Kai ko kunci ka shiga a rayuwa, ka yawaita yin istighfari da yawa fiyayyen halitta salati. Kai tamar salati, kai ake ɗaukakawa, dan salatin yana sa ka shiga cikin aikin da Allah da mala'iku ke yi ne. Don haka yanzu kai aka yi wa kara. Mafhum? Tayyib.
Domin shi Ibrahimiya yana da gaɓoɓi guda 10 shi kansa salati. Shi yasa wasu ke ga yana musu tsawo. Amma ka duba kowace gaba, sai Allah ya maka ita sau 10. Na farko, Allahumma salli ala Muhammadin. Salati bai zo ba. Wa ala ali Muhammadin. Nawa ne ali Muhammadin? Ali Muhammadin fa ya hada da shi, ya hada da matansa, ya hada da 'ya'yansa, ya hada da jikokinsa, ya hada da zuriyarsa, da duk danginsa da suka shiga musulunci, kuma ya hada duk mabiyansa. Alu ta shigar da waɗannan. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna. Da wasu wa ali fir'auna? Illa ala lutin najjaynahum bisahar. Zuwa ala Lut, mutanansa wanda suka yi imani da shi. To sannan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Ka shigo da Annabi Ibrahim. Wa ala ali Ibrahim. Su ay ali Ibrahima? Duk annabawan da suka zo a bayansa, wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as Wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullam faddalna ala alamin. Duk salatin nan, duk wannan zuriyarsu da 'ya'yansu da annaba wannan da zuriyarsu da 'ya'yansu duka ka shigar da su salati. Ka ga mun salatin da ya kai wannan Ali Ibrahim. Sai ka ce wa ala ali Ibrahima, sai kuma ka yabi Allah, ka ce innaka, abin da yasa na ce kai salatin na Allah saboda innaka hamid, duk wani yabo ka cancance shi, majid, duk wani girma ka cancance shi. Sai kuma ka juya siga ta biyu, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Yanzu wannan kai siga 10 ma ai ba ƙaramin aiki kai ba. Kuma wannan salatin, duk wani falala da kaji annabi ya faɗa na salati, to akan wannan ya faɗa, domin shi ya koyar, kuma ba zai faɗi falala akan abin da ba shi ya koyar ba. Kaga sahabbai duk Laraba ne, kuma duk malamai ne, kuma duk masana ne, kuma duk sun karantu, amma ba wanda ya gangancin bari ya je ya nasa. Suka ce ya Rasulullah, amarana Allahu an nusalliya alaika fa kaifa nusalliya alaik? Allah ya ce ai maka salati ya Rasulullah, to ya za a yi? Sai ya shiru. Me ake masa kenan? Wahayi. Sai ce qulu, ga abin da za ku ci. Kuma kalla sai mu aje wannan. Shi sa Imamu Shafi'i ya ce in ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa sai na wa annabi salati, ya ce in baka Ibrahimiya ba sai kai kafara. Dan duk wanda kai sunansa yabo ko madahu ko girmamawa, amma salati tsantsa shine wanda kake a sallah, wanda kaje kai a gaban Allah da alwala. Tunda ai dukkan mazahib ɗin nan na duniya dai na musulunci gaba ɗaya da muka shina, kowa ka duba littafinsa a cikin wajen tahiya da salatin annabi wannan ake kawowa. Ko Malikiya ce, ko Shafi'iya ce, ko Hambaliya ce, ko Hanafiya ce, ko Zahiriya ce, ko Shi'a ce, duk wanda ka je zaka ga wannan ne ake kawowa, salati Ibrahimiya shi ake kawo a cikin sallah. Kaga wani ai ba saɓani. To kai wanda aka yi ittifaki da shi yafi kai wanda wani yana wannan, wani yana wannan, wani bai da wannan ba, wani bai da wannan ba. Ka ɗau wanda kowa ya yarda da shi, kuma kai wanda ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda girman salatin da shekarunsa shine zamanin Annabi zuwa yau. Amma duk ragowar sai gogi salati nariya ce, salatul sabiqi ne, salatin tunajjina ne, salatul fati ne, sauran salatai duk an san tarihin yaushe aka fara su. To kafin su zo ana salati ko ba yi? To kai wanda ake kafin su shine kake da tabbas.
Shi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake sanya mutum bawa Allah da kansa ya masa salati, domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mun salati ɗaya Allah zai masa salati 10. To shi ko salatin Allah ga bawa shine yake fitar da shi daga cikin dufai zuwa ga haske. Allah shine yake salati a gare ku tare da mala'ikunsa, su ma suke salati a gare ku, domin Allah ya fitar da ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Daga cikin fa'idodin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cewar Allah zai yafe masa zunubansa, sannan ya isan masa dukkan damuwarsa ta duniya da lahira. Kaga mutum yana cikin damuwa ya lizimci salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yaye masa damuwarsa. Sannan kuma daga cikin fa'idodin wanda zan faɗa na uku ɗin shine salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta samun kusancin manzon Allah, kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cancantar kusanci da shi da cancanta ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce waɗanda suka fi cancantar mutane da ni ranar alkiyama wanda suka fi yawan salati a gare ni. Me cancantar mutane? Idan ana magana duk wani abu wanda yake da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, kamar ceto, kamar samun kusanci da shi a cikin aljanna, to shine ake nufi. To da yawan salati ake samun wannan, mutum ya samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam iri iri ne. Akwai ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam na mutum ya shigar da shi aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Akwai ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Allah ya kuɓutar da mutum kan sirati, tunda addu'ar annabawa akan sirati Allahumma sallim sallim. Mu namu annabin Muhammadu ne wajen shiga aljanna, ƙarin daraja a aljanna.
sallallahu alaihi wasallam